الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم.
الفصل الرابع.
Fasali na huɗu.
في أعمامه وأماته وإخوته من الرضاعة وجداته صلى الله عليه وسلم.
Wannan fasali zai mana bayani a cikin ammomin manzon Allah. Me ake nufi da ammomi? ‘Yan uwan mahaifi, wanda da mahaifinka da su ubansu ɗaya, su ake cewa ammi. Sai kuma a wato ammatihi, ‘yan uwansa mata na ɓangaren wato ainihin mahaifinsa. Wa ikhwatihi, sai kuma ‘yan uwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama min ar-rada'ati, wanda suke na shayarwa, ‘yan uwansa na shayarwa. A shi Annabi sallama sarki ne, ba shi da wa, ba shi da kai, sai kuma Allah ya haɗa shi da ‘yan uwa waɗanda suke an shayar da su nono ɗaya, shi yasa sai suke su zama ‘yan uwansa amma na shayarwa, ‘yan uwansa na shayarwa. Wajen daɗi da kuma kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
قال صاحب ذخائر العقبى.
A malam ne littafin Zakhairul Uqba fi manaqib zawil qurba yana cewa:
وكان له صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da ya ammomi guda 12,
بنو عبد المطلب.
‘ya'yan Abdulmuttalibi guda 12 ne ya haifa.
أبو عبد الله.
Farko dai mahaifinsa Abdullahi shine ƙarami, amma shine abin gabatarwa. Eh, saboda mahaifin Annabi ne. Shine Abu Abdullahi, mahaifin manzon Allah mai suna Abdullahi.
ثالث عشرهم.
Shine na 13 su. Shine na 13 a cikin ƴaƴan Abdulmuttalibi. Abdulmuttalibi shine mahaifin manzon Allah. A shine mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
الحارث.
Na farko a cikin ƴaƴan Abdulmuttalib shine akwai Harisu.
وأبو طالب.
Sai Abu Ɗalibin.
واسمه عبد مناف.
Shi sunan Abu Ɗalibin Abdulmanafin.
والزبير.
Sai kuma Sayyidina Zubairu.
ويكنى أبا الحارث.
Shi ake wa alkunya, ana ce masa Abul Harisi.
وحمزة.
Sai Sayyidina Hamza.
وأبو لهب.
Sai Abu Lahabin.
واسمه عبد العزى.
Sunan Abu Lahabin Abdul Uzza.
والغيداء.
Akwai kuma Gaidaku.
والمقوم.
Akwai Muqawwam.
وضرار.
Akwai Diraru.
والعباس.
Akwai Abbasu.
وقثم.
Akwai Sayyidina Kusamu.
وعبد الكعبة.
Akwai Abdul Ka'aba.
وحجل.
Akwai Hajlun.
ويسمى المغيرة.
Shi ake kira Mujira, shi ake kira Mujira. Waɗannan su ne guda 12 ‘'ya'yayen Abdulmuttalib, wanda ke shi ne kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأما حمزة رضي الله عنه.
Amma shi Sayyidina Hamza, Allah ya kare da gare shi.
ويكنى أبا عمارة.
Shi ake wa alkunya da Abu Umarata, sai dai bai shuhura da shi ba, ya fi shuhura da sunan nasa Hamza ibn Abdul Muttalib.
وأبا يعلى.
Shi kuma ake wa alkunya da Abu Ya'la.
وكان إسلامه في السنة الثانية من المبعث.
Shi Sayyidina Hamza ya musulunta a shekara ta biyu daga aiko Annabi.
نعم، وقيل في الثالثة.
Wasu kuma malaman tarihi suka ce a shekara ta ko shida daga aiko Annabi ya musulunta.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallama yana cewa: Na rantse da wanda numfashi na ya tabbata ga ikonsa.
والذي نفسي بيده. إنه لمكتوب عند الله في السماء السابعة.
Allah a wato an rubuta a saman bakwai a wajen Allah.
حمزة أسد الله.
Hamzatu asadullahi, haka yake a rubuce, kuma wa asadu rasulihi, haka aka rubuta masa wannan taki, wannan suna, wannan title a fadar Allah. Haka kuma aka rubuta masa wannan take, aka haɗa shi da Annabi, asadullahi wa asadu rasulihi, sunan sai da Hamza kenan.
وقال عليه الصلاة والسلام:
Har ta kai ba Annabi sallama yana cewa da Sayyidina Hamza:
خير أعمامي حمزة.
Fiyayye a cikin duk dangin mahaifina shine Hamza.
وأول راية عقدها عليه الصلاة والسلام لأحد من المسلمين كانت لحمزة.
Da farkon tutar da annabi ya fara kafawa ta yaƙi, sai jina Hamza ya fara ba wannan tutar. A duniya tutar da annabi ya fara kafawa da za a fita fagen fama, to sai jina Hamza ne aka fara danka masa a hannunsa. Wannan gashi kira annabi ya ce masa duk cikin dangin mahaifinsa babu kamar sa. To da yanzu da aka zo fagen da za a yi shahada, sai annabi ya fara danka masa tuta.
وأول سرية بعثها كانت له.
Duk wata rundunar da annabi ya fara tasa ta tafi yaƙi, a tashi runduna, to sai na Hamza aka fara tasa.
وشهد بدرا.
Kuma sai na Hamza ya je yaƙin Badar.
واستشهد في وقعة أحد.
Amma dai Allah ya kaddara yayi wafati a yaƙin Uhud. Yayi wafati a yaƙin Uhud. Amma dai da shi aka yi, ashe da shi aka yi yaƙin Badar. Wato ƙarshen daraja ce. Eh, ƙarshen daraja ce da sahabi al-Badri. Sahabi ya je yaƙin Badar. To ko iya wannan awwaliyar Allah ya bawa sayyidina Hamza, to ya tuta. Annabi ya ce duk dangin mahaifinsa a ƴan uwan mahaifinsa babu ya shi, ai ya cire tuta. Farkon kafsa yaƙi da aka yi a musulunci wanda manzo sai na manzo Allah bai je ba ya tura sayyidina Hamza ya tura. Farkon tutar da annabi ya ba da ta fita yaƙi, sayyidina Hamza ya bawa, kuma aka yi masa shahada a cikin inda annabi yake buƙata, shine aka yi masa shahada a gurin ɗaukaka addinin Allah.
قتله وحشي.
Wahashi shine ya kashe sayyidina Hamza.
ولما رآه صلى الله عليه وسلم قتيلا
To ba sanda annabi sallama ya zirtar da gawar sayyidina Hamza a filin Uhud, an yi masa musula. Baka manzo Allah sai fashe da kuka gaban jama'a.
ولما رأى ما مثل به شفق.
Sadda annabi aka buɗe Hamza ya ga irin yadda aka yi masa musula, manzo Allah hadda shashshika a cikin kukan nasa.
وقال: لن أصاب بمثلك أبدا.
Annabi ya ce: abadan. Eh ko Hamza, ba a taɓa yi mun musibar da na ji zafin ta irin ka ba. Ban taɓa jin wata raɗaɗi a rayuwa irin yadda na samu raɗaɗi akan mutuwar ka ba.
ما وقفت موقفا قط.
A yadda li min ha, ban taɓa tsayawa kun da ya ɓata min rai ya tada min hankali ba irin yadda na tsaya akan gawarka.
فقال ابن مسعود.
Allahu akbar. A wajen mahaifiyata na fara jin tarihin sayyidina Hamza. Eh, ko babu abin da wato yake kawatar da ita in za a tafi Makka. In ta ce a gaida annabi, ta ce dan Allah a gaishe mata da Hamza. Ta ce a gaishe mata da Hamza. Allahu akbar.
وقال ابن مسعود.
Abdullahi dan Mas'udin ya ce har labarin sai da saboda san sayyidina Hamza take har labarin sayyidina Hamza da kuma irin yadda aka kashe shi da abubuwan tana ba da labarin hakuka take yadda aka kashe sayyidina Hamza. Abdullahi dan Mas'udin ya ce:
ما رأينا رسول الله صلى الله عليه وسلم باشيا قط أشد من بكائه على حمزة.
Abdullahi dan Mas'udin ya ce mu sahabban manzon Allah ba mu taɓa ganin annabi ya yi kuka mafi tsanani a cikin kuka ba irin lokacin da aka kashe sayyidina Hamza. Ba wanda ya mutu annabi ya yi kuka irin yadda sayyidina Hamza ya mutu manzon Allah ya kuka.
وضعه في
Kiblati, manzon Allah da aka zo za a sa mutane a cikin ramin kabarin, shi ya fara sawa a bangon alƙibla.
ثم وقف على جنازته.
Annabi ne ya tsaya da kansa akan gawar sayyidina Hamza.
وانتحب من البكاء.
Hatta na shaga min al-bukai. Manzon Allah sallama ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka.
يقول: يا حمزة.
Yana cewa: Ya Hamza.
يا عم رسول وأسد الله.
Ya amma Rasulullahi. Wa asadallahi wa asada rasulihi.
يا حمزة.
Ya Hamzatu.
يا فاعل.
Ya ya wanda ya sa ya dawwama cikin aikin alkhairi.
يا حمزة.
Ya Hamza.
يا كاشف الكربات.
Ya wanda yake yaye mun bakin ciki.
يا حمزة.
Ga wani ya ce ga shi annabi ya ce Hamza yana yaye masa bakin ciki. Kai ko ba za ka ce annabi ya yaye ma bakin ciki ba? Shi ga shi ya ce Hamza yana yaye masa bakin ciki. To.
يا حمزة.
Ya Hamza.
يا ذابا عن وجه رسولي.
Ya wanda yake ije bala'i da musiba a fuskar manzon Allah. Me karewa manzon Allah shine zabban wanda yake karewa annabin Allah. Wannan shako ashabiku shine sheka kuka.
وكان صلى الله عليه وسلم إذا صلى على جنازة كبر أربعا.
Dan ka gane mutuwar ta bugi Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda Annabi zai wa sallar gawa kabbara huɗu yake masa.
وكبر على حمزة 70 تكبيرة.
Amma Annabi sai da ya kabbara 70 a kan duk wanda ya mutu kabbara huɗu yake, amma manzo Allah sai da ya masa kabbara 70.
رواه البغوي.
Imam Bagawi ya fitar da wannan.
وكان سن حمزة يوم قتل 59 سنة.
Sanda aka kashe Sayyidina Hamza a dagan Uhudu yana ɗan shekara 59.
ودفن هو وابن أخته عبد الله بن جحش.
Fi kabarin wahidin, an binne shi da shi da Abdullahi bin Jahsh ɗan ɗan uwarsa a cikin kabari guda ɗaya.
وعن سعيد بن المسيب.
An kamar da Sa'id bin Musayyabi.
كان يقول: كنت أعجب القاتل حمزة.
Ya kasance yana cewa: Ni fa ina mamakin wanda ya kashe Sayyidina Hamza.
كيف ينجو؟
Ya za a yi tsira ma?
حتى أنه مات غريقا في الخمر.
Har dai ƙarshe wa shi mutuwa yana shan giya.
وقال ابن هشام: بلغني أن وحشيا لم يزل يحد في الخمر.
Ibn Hisham ya ce: Ai labari ya isan mana cewa Wahashi ɗin nan duk da ya musulunta, amma Allah bai ƙyale shi ba, sai da ya mutu dan giya, sai da ya mutu yana ce ka taɓa Annabi wasa ne, ka taɓa manzon Allah, Allah ya ƙyale ka, ka taɓa zuciyar Annabi kawai Allah ya kaddara masa zai musulunta.
حتى خلع من الديوان.
Har sai da aka kore shi daga diwani, daga cikin mutane waɗanda ake lissafa a cikin mutanen kirki.
فكان عمر يقول: لقد علمت أن الله لم يكن ليدع قاتل حمزة.
Sai na Umar yana cewa: Ni na san Allah ba zai bar wanda ya kashe sai na Hamza ya zauna lafiya. Kaga Hindu ta musulunta, Wahshi ya musulunta, amma Wahshin tun da shi ya kisa sai ya zama na wannan gubar da daban yana bin sa a cikinsa. Shi yasa wallahi mutum ya guji taɓa na Allah, ka guji taɓa mutumin Allah, ba sai ya ce komai ba. Annabi rantse waye sai ya rama. Allah ya ce aka yi haƙuri, ya fi maka ya rasu. Sai da ya rantse shi sai na rama an kashe mutum 70 a maimakon Hamza. Allah ya ce aka yi haƙuri kawai ta shi ce na bari, magana ta wuce. To amma bakin cikin da aka ɗanɗana wa Annabi sai Allah ya kishin sa. Shi duk da ya musulunta amma a kan giya ya mutu. Ya giya ta masa bulala, a kamo shi a yi bulala, a haka yi ta tambele har ƙarshen rayuwa. Sai na Umar ya ce shi dama ya san Allah ba zai ƙyale wanda ya kashe Hamza ba. A shekara duk akwai sun ne. Ya sa bayan Allah suke cewa hukumul auliya sun muqatil. Duk mai taɓa bayan Allah, duk mai cin mutuncin bayan Allah, wallahi ba zai zama lafiya ba. Sai Allah ya nuna masa ƙarshen. To da ai naman waliyan Allah cin zarafin su kamar Allah kake taɓawa. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. To ya kuma wanda ya raini a yana wa Annabi? Shi ba ya ga Annabi ya zauna tare da manzon Allah har ya musulunta, amma Allah bai ƙyale shi ba. A guji taɓa Annabi, a guji kai raini ga janabin Annabi. To sai jina Abu kenan.
وأما العباس رضي الله عنه.
Amma shi kuma sai jina Abbasu.
وكنيته أبو الفضل.
A alkunyarsa Abul Fadl.
فقد كان أسن من النبي صلى الله عليه وسلم بسنتين.
Aw talatin. Shi Abbasu ya girmi Annabi sallallahu alaihi wasallama da shekara 2 ko shekara 3.
وكان رئيسا في قريش.
Sannan shi Abbasu shine jagora a cikin Qurayshawa.
وإليه إمارة المسجد الحرام.
A hannunsa kula da masallacin harami yake.
أسلم قبل فتح خيبر.
Ya musulunta kafin a kai ga dagar Khaibar.
وكان يكتم إسلامه.
Amma yana ɓoye musuluncin.
وأظهره يوم فتح مكة.
Sai ya bayyana musuluncin sanda aka yi fatan Makkata.
وكان صلى الله عليه وسلم يكرمه بعد إسلامه.
Tun daga ran da ya karɓi musulunci Annabi yake ganin girmansa da kimarsa.
ويعظمه.
Annabi yana girmama shi.
وقال العباس:
Me yasa baka girmama kanin mahaifinka? Me yasa baka girmama wan mahaifinka? Ga Annabi yana girmama wan mahaifinsa, kanin mahaifinsa, tare suke da manzon Allah shekara 3 ma ya ba Annabi a rayuwa.
Kaga kamar saku ne, amma annabi mutunta shi yake saboda kanin babansa ne. Kai kana son annabi amma kana wulaƙanta kannan mahaifinka, kana ƙaunar manzon Allah kana wulaƙanta yayyen mahaifinka, to ba kai koyi da annabi ba. Annabi tun daga ran da Abbas ya karɓi kalma, daga ranar yake ganin mutuncin da yake ɗaukaka shi, yake darajarta shi, har kamar yana ci masa ma babana. Kai ma ka ɗauka wannan an ce ganin babanka ne, to ya wuce tsara, ba rai kai da shi sai mutuntawa. Ko da za ka zo da ce ka koyi zaki ka, ka bar shi a matsayin kanin babanka.
وقال العباس.
Abbas ya ce,
عمي وصنو أبي.
Kaji ba, manzo Allah ke cewa da Abbasu, ammi kanin mahaifina, wa sirwa abi tagwan babana, Hassan da Husainin babana, haka yake ce masa.
من آذاه آذاني.
Wanda duk ya taɓa min kanin uba to ni ya taɓa, in ji annabi. Wanda ya cuce shi to ni ya cuta.
وقال عليه الصلاة والسلام.
Annabi ya ce alaihi salatu wassalam, Ya kai amina.
يا عمي. لا ترم منزلك.
Anta wa banuka gadan hatta atikum. La tarim manzilaka, kar ka bar cikin gidanka, ka zauna a cikin gida da kai da 'ya'yanka, zan zo gidan.
فإن لي فيكم حاجة.
Ina da wata buƙata da nake so na yi a cikin gidanka.
فلما أتاهم.
In tamala alaihim bi mula'atin, da manzo Allah ya shiga gidan Abbasu sai ya cire bargon da ke cikin sa, sai ya lulluɓe 'ya'yan Abbasu.
ثم قال.
Sai ya ce, Ya Ubangiji na, wannan amina ne tagwan mahaifina.
يا ربي. هؤلاء أهل بيتي.
Waɗannan ‘ya'ya nasa iyalan gidana ne.
نعم، فاسترهم من النار.
Allah ka tsare su daga cin wuta kamar yadda na suturce su daga wannan mayafin nawa. Yadda na lulluɓe su nan, Allah ka yi musu rumfa kada wuta da taɓa su.
فأمنت.
Sasu kwafatul babi, da manzo Allah ya ce Allah ka amintar da su daga wuta, sai aka ji dandamalin ɗakin da bangon ɗakin yana amin, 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 haka aka dinga ji. Annabi yana addu'a, bango yana amsa.
رواه ابن غيلان.
Ibn Gailana ya rawaito wannan hadisi da wani sa.
ورواه الترمذي.
Al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadisin daga Abdullahi dan Abbas Da lafazin.
بلفظ. فألبسنا كساء.
Sai manzo Allah ya shimfiɗa musu bargonsa.
ثم قال.
Sai ya ce,
اللهم اغفر للعباس.
Allah kai gafara da sayyidina Abbasu Da ɗansa.
وولده. مغفرة ظاهرة.
Kai masa gafara, gafara a fili da koye.
لا تغادر ذنبا.
Allah kakkaban wa Abbasu da ‘'ya'yansa zunubi ko ƙaƙa.
اللهم احفظه في ولده.
Allah ka ba shi tsaro a cikin ‘'ya'yansa, ya kiyaye masa ‘'ya'yansa. Yadda addu'a da manzo Allah ya musu.
وروى الترمذي.
Imam Tirmidhi dai ya sake rawaita, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ki sayyidina Abbasu, Na rantse da wanda numfashi na ya tabbata ga ikonsa.
والذي نفسي بيده. لا يدخل قلب رجل.
Imanu hatta yuhibbu lillahi wa rasulihi. Imani ba zai shiga zuciyar mutum ɗaya ba face sai ya soka, ya so iyalinka, duk ƴaƴanka sai ya je na ƙaunar su.
ثم قال.
Sannan ya ce, Ya ku mutane,
يا أيها الناس. من آذى عمي.
duk wanda ya cutan mun amina, wallahi ya cuta.
فإنما عم الرجل صنو أبيه.
Ai kanin baban mutum kamar babansa yake, wan baban mutum kamar baban mutum yake. Da ka wanda ya taɓa mun kanin ubana.
وتكرر دعاؤه صلى الله عليه وسلم له.
Ya maimaita addu'a gare shi sallallahu alaihi wasallama ga ƴaƴansa da masoyansa.
ولبنيه. وتوفي في خلافة عثمان رضي الله.
Sayyidina Abbas ya yi tsawon rai domin sai ya yi lafar Sayyidina Usman, Allah ya kare ta gare shi, ya wafati a shekara ta 33 daga hijirar Annabi sallama.
سنة وهو ابن 8.
A lokacin yana ɗan shekara 88 a rayuwa.
ودفن بالبقيع.
Shi ma kabarin da yana nan a Madina a Baki Algarkadi.
وكان أصغر أعمامه.
Shi Abbas shi ne mafi kankanta shekaru a cikin ‘'yan uwan mahaifin manzon Allah.
ولم يسلم منهم إلا هو وحمزة.
A cikin dukkanin ‘'ya'yan Abdulmuttalibi ba wanda ya musulunta su sha biyun nan sai waɗannan guda biyu, Hamzatu da wato ainihin Sayyidina Abbasu.
وأسنهم الحارث.
Wanda ya fi su shekaru babba a cikin ‘'ya'yan Abdulmuttalibi shi ne Harisu, shi ne babba a cikin babbannin annabi.
Shine babba, amma dai Sayyidina Hamza ya musulunta, Sayyidina Abbasu ya musulunta, ya musulunta shi ma. Su kenan su guda biyu, rago kuwa duk ba su musulunta ba.
وأما عماته صلى الله عليه وسلم.
To an gama da babbannin annabi maza kenan, sai kuma waɗanda suka haɗa ‘'yan uwan mahaifin manzon Allah mata.
وجملتهن.
Ƙanwar babanka ko ƙanwar koyar babanka su ne ammomi mata. Yace amma ammomin manzon Allah mata su ne ‘'ya'yan Abdul Muttalibi, wa jumlatu wannan sitton, su ko su shida ne ‘'ya'yan Abdul Muttalibi mata, su shida ne.
عاتكة.
Sai idan ita ce Atika da Umaymatu.
والبيضاء.
Akwai bai za wa huwa Ummu Hakimin, ita ke kira da suna Ummu Hakimin. Akwai Barratu, akwai Safiya, sai kuma Arwa, su ke nan su shida.
فأما صفية.
Ita sai da tana Safiya ita ce mahaifiyar Sayyidina Zubairu.
أم الزبير. قد أسلمت باتفاق.
Ta musulunta bisa ittifaqi ita ma.
وشهدت الخندق.
Ta ma je yaƙin Gwaralo.
وقتلت رجلا.
Minar yau kai bayan yaƙin ma ita kanta sai da ta kisa a yaƙin, sai da ta kashe wani ba Yahudi.
وضرب لها عليه الصلاة والسلام.
Bisa amin da aka dawo daga yaƙin aka ba da ganima, sai da aka raba aka bata.
وتوفيت بالمدينة.
Ta mutu a Madinar Annabi A hilafar Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ya kare ta gare shi, a shekara ta 20.
في خلافة عمر. سنة ولها 73.
A lokacin tana da shekara 73.
ودفنت بالبقيع.
Ita ma kabarin ta yana nan a Madina cikin Baki'a.
وأما عاتكة.
Amma sai da tana Atika da Arwa, da yawa malaman tarihi suka yi saɓani cewa anya ko sun musulunta, wasu wanda ce eh sun musulunta.
فقد اختلف في إسلامها.
Wayannan su kenan wanda aka rawaita sun musulunta, su ko guda uku a cikin su bisa saɓani.
وأما جداته عليه.
Amma kakannin Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga ɓangaren mahaifinsa.
وأم عبد الله.
Ita sunan kakar manzon Allah wadda ta haifi mahaifinsa sunanta Fatima bintu Amr al-Makhzumiyya, sunanta Fatima, shine da haifi ya sa mata Fatima, sunan kakarsa ne wadda ta haifi mahaifinsa Abdullahi.
وأم عبد المطلب.
Kuma ita ce mahaifiyar Abdul Muttalib.
سلمى بنت عمرو النجارية.
Nan ba na faɗa kakannin Annabi mata, kakanninsa mata. Mahaifiyar da ta haifi mahaifinsa ita ce Fatimatu, wadda ta haifi kakansa ita ce Salma bintu Amrun Najjari. Annajari su ne banin Najjari, mutanen asalin mutanen Madina wanda manzon Allah ta suka karɓi manzon Allah, banin Najjari. Eh, la jawari min banin Najjari ya habbaza Muhammadin min jari. Wannan kakannin Annabi ne na ɓangaren mahaifinsa mata.
وأم هاشم.
To kuma ita ce uwar wa mahaifiyar Sayyidina Hashimu.
عاتكة.
Ita ce Atika bintu Qurrata as-Sulaimiyya.
وأم عبد مناف.
Mahaifiyar Abdul Manaf kuma ita ma sunanta Atika bintu Khalid as-Sulaimiyya aidan.
عاتكة. وأم
Qusayyim, ummu Qusayyim, Sayyidina Qusayyim mahaifin Annabi. Ita kuma mahaifiyar Qusayyim bintu Sa'ad al-Asdariya, sunanta kenan Fatima.
فاطمة. وأم كلاب.
Mahaifiyar Kilabu ita ce Nu'umu bintu Surairin Kinaniya.
وأم مرة.
Mahaifiyar Murratu bintu Shayban al-Fahmiyya.
وقشية. وأم كعب.
Ummu mahaifiyar Ka'abu bintu Muharib al-Fahmiyya aidan.
وأم لؤي.
Mahaifiyar Lu'ayyu ita ma sunanta Wahashiyya bintu Mudlij al-Kinaniya.
وقشية. وأم كعب.
Mahaifiyar Galibu ita ce Salma bintu Sa'ad al-Hudaliya.
وأم فير.
Mahaifiyar Firu Jandalatu bint al-Harith al-Jurhumiyya.
وأم مالك.
Mahaifiyar Maliku kuma
هند بنت عبد.
ita ce Hindu bint Udwan al-Qaisiyya.
وأم النضر.
Ummu Nadr bint Barrat bint Murrat al-Murriya.
وأم
Wa'annan su ne kakannin manzon Allah na wajen mahaifinsa, kakannin Annabi sallama na wajen mahaifinsa. Gashi an faɗi Sayyidina Abdullahi ko sai shigo Abdul Muttalib, Sai Hashimu, sai Abdulmanaf, sai Kusayyu, sai Kilabu, sai Kinanata, sai Ka'abu, ko sannan Lu'ayyu, sannan Galibu, sannan Ihu, sannan kuma Maliku, sai kuma Nazaru, sai kuma Murrat. Wannan duk kakannin manzon Allah ne. To duk ga iyayensu nan mata, ba wanda ka ji sunanta ya saba daga sunan musulunci.
وأما جداته عليه الصلاة والسلام.
Amma kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren mahaifiyarsa fa.
من أمه آمنة.
Daga ɓangaren mahaifiyarsa shi ma bara ka ji dan asali ne cikakke sallallahu alaihi wasallama, ba wanda yake lissafa wannan da ake lissafawa in ba mahaifan manzon Allah ba. In kuma ka isa, kawo sunan kakanninka mutum bakwai, kakanka na wajen uba mutum bakwai, kuma kowa ka faɗe shi da sunan uwarsa da sunan ubanta, sannan ka je dangin uwarka ka faɗi sunanta da sunan kakarta na bakwai da sunan mahaifiyarta, kakarta ta bakwai. Wallahi sai ma'aikin Allah dan asalin ƙwarai ne Muhammadu.
وأم آمنة.
Mahaifiyar da na Amina.
برة بنت عبد العزى.
Sunanta Barratu ƴar Abdul Uzza.
وأم أبيها.
Sunan mahaifiyar mahaifinta ita kuma Wahabin, shi ne ummiha Wahabin, shi ne Amina bintu Wahabin. To mahaifiyar Wahabin din
عاتكة بنت
Auqasi as-Sulamiyya, ita ce sunanta Atika bintul Auqas as-Sulamiyya.
ويعرف أبوها بأبي كبشة.
An fi sanin babanta da suna Abu Kabshata.
وهو الذي كانوا يعنونه بقولهم.
Inda Nabi sallallahu alaihi ibn Abi Kabshata, ita ce ake danganta Annabi ake cewa Ibn Abi Kabshata. Kakansa na gurin mahaifiyarsa shine ake faɗa masa cewa ai dan Abi Kabshata. Ai ana faɗa a tarihi ko a tarihin rayuwar manzo Allah yana yaro sa Ibn Abi Kabshata dai Annabi, wai dan Abu Kabshata ba sunan babansa ba ne, ba sunan kakansa ba ne na wajen uba, a sunan kakan babansa ne sai da tana Amina.
لأنه كان يعبد
Shi'ira, domin shi Kaushat yana bauta wa gunkin shi'ira ne.
ولم تكن العرب تعبدها.
A lokacin Larabawa ba sa bauta ga wannan tauraro.
وقيل ذلك
Abuhu min ar-rada'ati, wasu da ce a ai mahaifinsa ne na shayarwa.
الحارث بن عبد
Shine Haris dan Abdul Uzza.
زوج حليمة.
Shine ba mijin sai da tana Halimatu Sa'diya.
وأم برة.
Shine kuma mahaifiyar Barratu wa mahaifiyar Aminatu, iya Ummu Habibata, sunanta Ummu Habiba binti Asadin, yar Asadu.
وأمها
Sunan mahaifiyarta Barratu binti Aufin.
والثلاثة قريشيات.
Duk waɗannan guda uku da aka faɗa kakannin Annabi Qurayshawa ne.
وأما برة.
Wa Ummu Barrata, amma mahaifiyar Barratu, hadihi, ita wannan Barratu da aka faɗa, Kilabatu bint al-Harith al-Khuzaiya, sunanta Kilabatu. Wa ummuha, sunan ita kuma babar Kilabatu ɗin, ita ce Hindu binti Yarbu as-Saqafiyya.
هند بنت وفي كل قبيلة من قبائل العرب.
Lahu alayhi salatu wassalam ququlatu nasabin. Kai in ka kula dukkan dangogin nan na Larabawa wanda suka ciccira daga asalin nan na Larabawa, Annabi yana da jijiya a cikinsu.
قال ابن هشام.
Ibn Hisham al-Ansari yana cewa Da waninsa.
وغيره. ورسول الله صلى الله عليه وسلم أشرف ولد آدم.
Shi fa manzon Allah shi ne ya fi ɗaukakar nasaba a cikin dukkanin ‘'ya'yan Annabi Adamu.
وأفضلهم نسبا.
Ya fi kowa ɗaukakar dangi da dangin Annabi ta ko'ina sai da ya rasa a cikin Larabawa.
من قبل أبيه.
Ta ɓangaren mahaifinsa da ta ɓangaren mahaifiyarsa, an gaya ma kakanninsa sama da guda bakwai da ɓangaren mahaifiyarsa.
وأما إخوته عليه الصلاة والسلام.
Amma ‘'yan uwan Annabi sallama na shayarwa.
وحمزة.
Shi ne Sayyidina Hamza.
وأبو سلمة.
Sai Abu Salama, Allah ya kare ta gare shi.
أرضعته ما معه صلى الله عليه وسلم.
An shayar da shi tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
ثويبة.
Sai da tana Suwaiba.
جارية أبي لهب.
Wanda take kuyanga ta Abu Lahab.
بلبن ابنها.
Ta shayar da shi da nonon da take shayar da ɗanta Masruhu.
وأبو سفيان بن الحارث.
Shi ko Abu Sufyan bin al-Harith dan Abdul Muttalib.
أرضعته رسول أرضع
Har da hatku wa Rasulullahi sallama Halimatu Sadiya. Halimatu Sadiya ita ce ta shayar da Abu Sufyana ɗan Harisu wa Abdullahi da Abdullahi wa Asiyatu da Asiya da Kuzafatu wanda aka fi sani da Shema. Wanda fa ƴan uwa ne na Annabi da shayarwa. Abu Sufyana ya sha nono tare da manzon Allah, an fahimta? Sai kuma wato a Uzai, wato Asiya, sai kuma Abdullahi, duk waɗannan sun sha nono tare da Annabi sallallahu alaihi.
الثلاثة أولاد حليمة.
Waɗannan guda uku ‘'ya'ya ne ga Nana Halima.
وقد روي أنه صلى الله عليه وسلم أغارت على
An rawaito waɗansu fatake na manzon Allah sun kai hari zuwa Banu Hawazinin.
فأخذوها في جملة السبي.
Sai suka kamo Saimawu a cikin mutanen da ke sun kama.
فقالت: أنا أخت صاحبكم.
Sai ta ce: Kai ba ku san ni ba ce, ni ba ƴar ni dan ƴar da wato ƴar uwar ɗan uwan ku ce, tare da shayar da mu da shugaban nan naku manzon Allah.
فلما قدموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم
Lokacin da aka kawo ta gaban manzon Allah, tana cikin fursunoni da aka kama.
قالت له:
Sai ta ce ga manzon Allah: Ya Mahmudu zati wal sifati.
أنا أختك.
Ni ce fa ƴar uwan nan taka da aka shayar da kai a gidanmu. A gidanmu aka shayar da kai da nonon uwata.
فرحب بها.
Haba, ba sai ga manzon Allah kuma ya koma ana munna da Halima da shi ma uba. Eh, ba a manta alheri ba da. Eh, ba a so ka cika goge baki, ka zama dan halaka wanda duk ya maka alheri yi ƙoƙari ka saka masa da alkhairi fiye da naka. Kar ka zama to ai ma alheri sai dai ka ƙoƙarin yin sharri ko ka manci alherin da aka yi maka a baya. A gidan ma aka shayar da kai, ba za ka ga ta goma shi da annabi ya masa.
وبسط لها رداءه.
Annabi sai da ya kwance mayafin sa ya shimfiɗa mata, ce ta zo ta zauna a kusa da shi. Gaba a ce ya mata shimfiɗa, annabi ya matso da ita kusa da shi, ya ce ta zo ta zauna a kusa da shimfiɗa sa. Dan uwarsa ce ta shayarwa.
ودمعت عيناه.
Haba, sai ga shi manzo Allah yana zubar da hawaye a fuskar sa.
وقال عليه الصلاة
Annabi sallama ya ce:
إن أحببت
Ba a kimi indi mukarramatan muhabbabatan, in kina buƙata shi ma za ki zauna a kuna a matsayin ɗan uwata, a bar girmamawa, a bar mutuntawa, a bar darjantawa tsawon rayuwarki.
وإن أحببت أن ترجعي إلى قومك
In ko kina buƙata ki koma dangin ki wajen ƴaƴanki, zan mai da ke har gida.
وصلتك قالت: بل أرجع إلى قومي.
Sai ta ce: Ina so dai ka bar ni in koma cikin jama'a ta, akwai jikoki, akwai yaya, akwai wata, akwai waye, a bar ni in koma cikin su.
فأسلمت.
Take ta miƙa wuya ta musulunta ga manzon Allah.
وأعطى صلى الله عليه وسلم ثلاثة أعطي.
Wani 19 na azumi. An kamo ta a baiwa, yanzu ta zamo ƴar uwar manzon Allah. An ƴanta ta, an martaba ta, annabi sai ba ta bayi uku masu yi mata hidima.
وجارية.
Ya ba ta kuyanga guda ɗaya.
ونعما.
Ya ba ta tumakai da shanu, annabi ya haɗa mata ya ce to gashi nan. Ka koma gida. Ka je da ake mutuntaka, ka je da ake saka alkhairi. Ba a yi maka kamanta ba, mutum ya maka alheri, iya alherin da zai maka amma karɓa ido, ba ka san alheri ba, sai sharri ka sani, baka ci ɗan halal ba.
وأما أمه من الرضاعة.
Amma mahaifiyar manzon Allah daga ɓangaren shayarwa kuwa,
فحليمة بنت أبي ذؤيب.
Zu'aibin, ita ce Halimat bintu Abi Zu'aibin, ita ce Halimatu Sadiya daga wani hawa suna.
وهي التي أرضعته.
Hatta akmala rida'ahu, ita ce ta shayar da annabi har zuwa ƙarshe, annabi shekara 2 a hannunta cif cif ta yayi shi.
وجاءته عليه الصلاة والسلام.
Yau maulainin Halimatu ɗin nan ta zo wa manzon Allah ranar da aka yi tagar Hunainu.
فقام إليها.
Annabi da ya ganta sai ya miƙe tsaye gaba ba ta taso.
وبسط رداءه لها.
Shi ma ya shimfiɗa mata mayafin da yake zaune a kai.
فجلست عليه.
Ya zaune da ita a kai. Basaɗal Mustafa min rizai ay fadalin hawa zakar rizai. Eh, wani daraja ce ta kai a ce annabi ya kwanta mayafinsa ya shimfiɗa maka. To haka manzo Allah ya mata.
وكذا ثويبة.
Haka nan sai da tana Suwaibatu ta shayar da manzon Allah, ita ce kuyangar Abu Lahab.
واختلف في إسلامها.
Akwai saɓani a cikin cewa ta musulunta ko bata musulunta ba.
واختلف في إسلام حليمة.
An yi saɓani a cikin musuluntar Halimatu da mijinta ita ma. Kamar Sulifa Fi islami Halimata wa zawjiha, kamar da aka yi saɓani a cikin musulunta Sayyidatina Halima da mijinta.
وكانت ثويبة تدخل عليه صلى الله عليه وسلم بعد أن تزوج خديجة.
Kai, Sayyidatina Suwaiba al-Aslamiyya tana zuwa gurin manzon Allah bayan ya auri na Khadija, har annabi ya aure tana nan. Kai, bari ma tana shiga gidan annabi kamar mahaifiya take a gurin annabi, sanda Halima, sanda sai na Khadija tana nan.
فكانت تكرمها.
Tana ita kuma tana girmama sai da tana Suwaiba ɗin nan.
وأعتقها أبو لهب.
Abu Lahab sai yanta ta. Sai yanta ta. Wanda me yasa ya yanta ta? Sanda ta bashi labarin an haifa annabi. Take farkon wanda ta bashi labari yana cikin Ka'aba, cikin gumaka. Sai zai ce masa, kai, mata dan uwanka ta haihu. Me ta haifa? Ce namiji. Ce an ci burratin ne yau. Za a yi ɗa namiji, to ke ya ce daga yau. Na yanta ki. Iya abin da yi wannan kalmar ya faɗa a ranar. Allah ce duk irin wannan ranar Litinin in ta zo ya masa afuwa, ba zai masa azaba. Idza kana hadha kafiran ja'a zammahu bi tabbati yadahi fil jahim mukhallada, faqad ja'a fi yawm al-ithnain da'ima yukhaffafu anhu farhan lis-sururi bi Ahmad, faman zannu bil abd alladhi qala umruhu bi Ahmad masruran wa mata wahida. In har wanda yake so ɗaya ya murna da annabi duk ranar Litinin din duniya, Allah ya masa alkunya, ba zai kona shi ba. Kaka wanda shi kuma rayuwarsa gaba ɗaya ta fi da cikin hidima ga manzon Allah kwana 30 ɗin nan ba ranar banza, sai mun faɗi manzon Allah, sai mun ji daɗi, sai mun yi farin ciki, sai mun yi nishaɗi, ana faɗa mana abin da muke ƙauna. To shi so ɗaya. Wani malami ya ce wallahi da Abu Lahabin sati yayi yana jin daɗi da murnar samun manzon Allah, wallahi Allah ba zai masa azaba ba a sati. Ya ce da ya tsira. Ma ya fa'alu Allah bi azabikum in shakartum wa amantum. Yayi a ce kawai murnar da yayi ta ranar Litinin da Talata ta yi da Laraba ta yi yayi da Alhamis ta yi har ta zagayo yayi, wallahi ya tsira. Iya wannan abin da ya tsira. Har manzo sallama ce na gan shi a wuta ane masa azaba jibuli ba ana ta farfasa masa kwakwalwar kansa, amma ta kafin kafarsa akan garwashi yake. Garwashi shi ne ke tafasa masa kwakwalwarsa tana turare shi, amma duk ranar Litinin sai a ɗauke shi, sai a bashi zuma da ɗan yatsansa wannan, in ya ƙoshi sai a bashi nono da ɗan yatsansa wannan, in ya ƙoshi sai a bashi zuwa da wannan. Haka za a yi ta masa ni'ima har alfijir ya keto na ranar Talata. Da alfijir ɗin Litinin ya keto, za a ci gaba da bashi wannan daɗin har alfijir ɗin Talata ya keto, ya kuma masa wancan azaba. Haka ake masa ila yau kiyama. Me yasa? Rana ɗaya ya murna da annabi Muhammad. Shekara ake kana tanadi, kana shirin murnar da annabi. Kawai kan kai farin ciki, kai murna, nuna murnarka da zuwa manzon Allah.
وكان عليه الصلاة والسلام
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance
يبعث إليها من المدينة بكسوة.
yana aikawa Sayyidatina Halimatu da wato tufafi da alheri, wasu shine alheri.
حتى ماتت بعد فتح خيبر.
Har sai da ya ji labarin Halima ta mutu, sannan dai ne mata aiki. Dan Allah, kai gidan da ka taso kai wasa a unguwar kai, kana zuwa gidan da ka taso kai wasa, ai akwai gidan da ka taso kana shiga gidan ko kana tunawa da gidan a darajar da Allah ya baka, kana leƙawa. Ba a ɗauke ta Allah ba, eh, ba akwai kwaita baya manta alheri. Suwai batu Allah ya kare ta gare ta, har ta mutu annabi bai daina mata alheri ba, har ta mutu bai daina mata aiki ba. Akwai da kana yaro tana bala'in san ka, kai ba abin da baka yi mata ba a gidanta. To yanzu ka girma ka zama mutum, ita kuma ta tsufa, kai a kan sallan nan kana bata, kana bata a nan ka taso nan ku kai daddala, kuma tana nan ta yi a da shi kayi a wurin ta, ta yi banki kayi, ka cinye mata abinci, kai mata fitsari a gida ta wanke, kai mata kaza, kai duka. To yanzu ka zama mutum, kana tuna da ita. A daina manta da alheri, a daina manta da alheri. In ka shiga lungu ka je nan gidan ko zawa kuna wasa, fada gidan, in dai ba yaro ne a cikin gidan ba, in dai uwar taku da take wasa ku ta da ita a lokacin tana nan, to fada ka je a kai kana zuwa za ta zo maka baya.
Kai 200 ɗin nan ka ba ta, to tana da daraja a wurinta. Da ma ya makale a baka saboda kai marowaci ba za ka iya alheri ba. A dinga alheri, a dinga ziyara, a dinga alheri.
وكانت حاضنته عليه الصلاة والسلام أم أيمن.
Yana daga watan da suka rena Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya tana Ummu Aymana.
بركة بنت سعد.
Ita ake kira da Barakatu bintu Sa'alaba.
أم أسامة بن زيد.
Ita ce mahaifiyar Usama ɗan Zaidu.
مولاة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Bararren Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
هاجرت الهجرتين.
Ta yi hijira har sau biyu.
إلى أرض الحبشة.
Zuwa ƙasar Habasha.
إلى المدينة.
Zuwa Madinatul Munawwara, ta je Habasha, ta je Madina.
وكانت لأبيه.
Ta ga zamanto wato kuyanga ce ita Ummu Aimana ta mahaifin manzon Allah.
قيل لأمه.
Wasu suka ce kuyanga ce ta mahaifiyar manzon Allah.
وورثها صلى الله عليه
Annabi sallama ya gaje ta a wajen mahaifiyarsa.
وكان عليه الصلاة والسلام يقول:
Annabi yana cewa da Ummu Aimana:
أم أيمن أمي بعد أمي.
Ummu Aimana ita ce mahaifiyata bayan na rasa mahaifiyata, ita ce mahaifiyata wacce fara shayar da Annabi nono, Ummu Aimana al-Habashiyya.
وكانت الشيماء بنت حليمة السعدية.
To haka ma ana lissafa sai da suna Shaima'u kar Halimatu Sadiya, wadda take cewa ita ma tana ɗaukan manzon Allah, har ta ne masa waƙa tana cewa: ya Allah, ka raya mana Muhammadu har mu ga ya girma ya zama saurayi, sannan mu gan shi shugaba abin shugabantarwa. Ya Allah, ka hallakar da makiyansa tare da masu yi masa hasada har abada, amin. Allah ji kan Malam Muhammadu ke koya mana wannan muna firamare ju. Har yanzu ina gano ajin, kuma ina gano dattijan ta kan malamin, ina gano san da yake mana wannan kisa, haka yake karanta mana ita. Haka na ka ɗauko Hayatul Islam can ƙarshe siran nan ta manzo Allah sallama, haka yake mana ita a wake. Ƙarshen shekara kusan 10 ban manta ba. Allah ya sa mana albarka, Allah ya bar mu da annabi, albarka wayannan ammomi na manzo Allah. Allah ka aminta da mu, Allah ka yarda da mu, ka aminta da mu. Allah ka kara mana da girman manzo Allah, ka kara mana soyayya annabi, ka cika zuciyarmu da shauki da bege na sayyidina Rasulullahi. Allah ka magance mana dukkan wata damuwa ta mu, magance mana duk wata matsaloli da mu albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.